Imam Ali yana da ainihin wato ɗaruruwan sunaye da laƙuba. Ya shahara daga cikin laƙubansa ana ce mishi Imamul Wasiyina, Imamul Muhsinin, Imamul Muttaqin, Sayyidul Awwalina wal Akhirina ba'da Rasulil Awwalina wal Akhirin.
صلوا عليه وسلموا تسليما.
اللهم صل على محمد. Ta yadda ya zama da kenan cewa gwargwadon tunanin mutum, gwargwadon irin laƙuban da zai sami shi. Ta yadda ya zama da kenan cewa ya danganci wani janibi mutum ya ɗauka don gane da sunaye da laƙuba na ainihin wato Amirul Muminin. In ka ɗauki janibin matarsa wanda babu kamarta, ka kana iya ce mishi zauju sayyidati nisa'il alamin, zaujul batul, zauju bahjati qalbil Mustafa, zauju sayyidatil awwalina wal akhirin min an-nisa'i. In kuma ka ɗauki abin da ya shafi 'ya'yan shi, kaga kuma shine Abul Hasanaini, Abul Sibtaini, Abul Farqaidaini, Abul Najmaini, Abul Shamsaini, Abul Kamaraini. In kuma ka ɗauki ainihin wato abin da ya shafi yaƙinsa ne kuma fa, kana batun ainihin wato sahibu Zulfiqari kenan, shine Sarimul Battari, al-mautul ahmar inda kufari, ko ba garaba. To saboda haka ya danganci menene kake so ka faɗa dangane da ainihin wato al'amarin Amirul Mu'minin. In kun lura, ba mu ce komai dangane da ilimin shi ba. In kun lura, ba mu ce komai dangane da ibadansa ba. In kun lura, ba mu ce komai dangane da zuhudunsa ba. In kun lura, ba mu ce komai, ba mu ce komai, ba mu ce komai ba. To ala halin al'amuran Amirul Mu'minin alaihi salam abubuwa ne masu ainihin wato yawan gaske, yadda dai duk lokacin da aka tashi magana don gane da shi, sai dai a ɗan ambaci wato abin da ya sawwaka, wanda alal haƙiƙa al'amarin wannan bawan Allah tun farkonsa har ƙarshensa za ga cewa ainihin wato ya tara dangogin girma. In kana batun ainihin wato ma misali farkon al'amarinsa, kaga yanzu misali ba mamaki in a tambaye mu a nan me muke so ko kuma ina ne muke so mu je, ba mamaki da yawa mutane za a yi batun Ka'aba ko? To inda kake so ka je nan can Ka'aba, to shi ana ainihin ya zama da kenan cewa aka haife shi, nan ne mafarin shi, ko ba lura ba. In kuma misali ka dubi ainihin wato ƙarshen al'amarinsa, to ya riga ya zo kan cewa ainihin wato babu mutuwa wanda ya kasance wato tafi ɗaukaka kamar shahada a tafarkin Allah ta'ala, wanda nasin Alƙur'ani ya ambata kan cewa kada ku ce don gane da wanda aka ce su fi sabilillah, kada ku ce ainihin wato matattu ne. A wani wuri ma ya ce kada ma ku tsammaci, ba ma batun kada ku ce ba, kada ku tsammaci ma ainihin wato matattu ne. To sai ya zama kenan cewa ƙarshen sa ainihin wato ya kasance shahada ne fi sabilillah. Wala ya ta halin farkon al'amarinsa an haife shi a Kaaba, ƙarshen al'amarinsa ya kasance ainihin wato ya yi mutuwa maɗaukakiya, mutuwa ta shahada fi sabilillah, wanda kuma waɗannan shekaru 63 wanda ya a doron ƙasa tun daga farkon al'amarinsa har zuwa ƙarshe, to kuma ya kasance tutur, ya kasance wato cikin bautan Allah madaukakin sarki ne da kuma dangogin hidima ga musulmi da musulunci. Ta yadda ya zama na kenan cewa alal haƙiƙa wannan bawan Allah ya zama ainihin wato ramzi wanda rayuwarsa gabaki ɗaya ta cika da dangogi daban-daban na ainihin wato sadaukarwa fi sabilillah.